Assalamu alaikum masu sauraron mu, Cima Zaune, babi na 6. Idan masu sauraron ba su manta ba, matsaya inda mai gadi ya ɗauko kuɗaɗen na 'yan 500-500 sababbi, ya nufo da yana yi yana waiwaya bayansa kar Hajiya ko wani daga cikin 'yan aikin su ji su kai rahoto. Saboda ya san tabbas tsakin kuka a masaki ba zai rasa magani ba, muddin wannan magana ta fita sunansa korarre, tunda da haɗin bakinsa aka yi komai. A nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Amma ku dai an yi shashashu wallahi, ya za ku kama gidan da ba gidan Amina ba? Ni da ma na san za a rina, wai an saci zanin mahaukaciya. Ta yaya gari birni kamar Gumel a ce kun iya gane gida sai ka ce a wani ƙaramin ƙauye? To wallahi sake yadda muka kwaso kayan nan himlin guda yaushe za mu koma da su? Dada ta faɗa cike da takaici, tana kallon yadda yaran suke ƙarewa gidan kallo don tabbas sun san ba su yi ɓatan kai ba, nan ne gidan. Amma kuma abin mamaki gashi dai abu yana neman ya sauya salo, wai gemu a kafaɗa. Wallahi da nan gidan muka kawo Anta Ami. Kafin Usai ta kai ƙarshen maganar, mai gadin ya ƙaraso da kuɗin a hannu yana warwara su. Dan su kuɗi ne ya ɗauke musu hankali, shiru suka yi da maganar gudun tonuwar asirinsu. Har ya samu ya musu maganar da za su fahimta ba tare da wani ya ji ko ya gani ba. Yarda idanu Dada akan sababbin kuɗin da suke filfil a miƙe. Ita kuwa mai idanun cin nera. Ga wannan kuɗin in ji Alhaji ya ce a baku, ya faɗa yana miƙa wa Dada kuɗin. Duk san kuɗinsa sai da ya danne ganin asirinsa zai tonu, ya rasa ɗan aikin da yake taƙama da shi. Yo mu da babara muke ba kuma menene na bamu taimako, Dada ta ce a lokacin da ta damƙe duka kuɗin a tafin hannunta. Anya ma zan yarda in koma ƙauye? Yo ni ba don Allah ya mini gyaɗar doguwa ba Amina ta yi aure gidan kuɗi. Da na ga wurin zuwa. Dan wallahi sai in komo Gumel ɗin da zama in lanƙwashe ƙafata, in karkace baki in ta yi wa Annabi salati. Kawai daga ganin mu ko rattaba masa matsalolin mu ba, ya cako kuɗi sababbi dal 'yan 500-500 ya bamu. Dada ta jefa wa kanta tambayar tana ƙara damƙe kuɗin gudun akasin lissafi. Bawan Allah mai kace, mu fa gidan ɗiyata muke nema. To da yake ni ban ma san gidan ba, wannan yaron ne ma su suka sani, su suka kawo ta. Ikon Allah ya ce yana ɗan wayan cewa so yake samu bakin zaren yadda zai faɗa musu. Sunan mijin nata Alhaji Sagiri, ita kuma Hajiya Amina, cewar Dada tana ɗan kafa motocin guda biyu da idanu, wanda suke a fake a harabar gidan, wanda in dai ba gizo idanunta suka yi mata ba, kamar motocin da Sagiru da ɗan Ibra suke zuwa gurinsu da ita ne. Ba ta yi mantuwa ba, ɗayar ita ce wacce ta fara ganinsa a ciki. Ranar da suka zo garin har suka rage musu hanya. Sai dai tuno ba su kaɗai ake kerawa motocin ba, sai ta kawar da tunanin. Tabɗi, wai Alhaji Sagiru, mutumin da ko hanyar jirgi bai taɓa ji ba, shine ake kira da Alhaji. Hatta ita ma matar dalilin kasancewarta matar Alhaji, ita ma ta zama Hajiya kenan. Tabbas yau akwai cakwakiya, musamman yadda kuka lodo kayan nan kuka taho. Alamu sun nuna ba tafiya za ku yi a kwana kusa ba. Bana jin ko abincin da za ku ci yau akwai shi a gidan Sagiru. Dan tun da ya auren nan ya daina wanki da guga ya zama ci ma zaune. Babu aikin sile bare sisi, sai dai ya zauna a can majalisa ya tashi ya koma waccan. Mai gadin ya ce a zuciyarsa yana gyara murya domin yin bayani. A gefe ɗaya kuma yana danna dariyarsa don har ya hango diramar da za a kwasa da tsohuwar nan idan ta je ta ga mazaunin 'yar tata. Ayya Allah sarki, wai daman gidan Alhaji Sagiru kuke nema wanda ya auro matarsa Hajiya Amina daga Bausu? Yo shi fa, ai dama na san yaran nan shirme suka mini, ba nan ne gidan ba. Allah sarki, ashe dai ka san shi. Yo ai dama mai kuɗi ɗan masu naira kamar sai zai wuya a kasa sanin sunansa. Allahu akbar. Duniya labari, ashe dai Amina ma an fara sanin zamanta a birni. Wannan ne amfanin auren mai hannu da shuni. Kai ma sai sunanka ya shahara, Dada ta ce tana washe baki. Yo dama ai sai dai in ba a ambaci sunansa ba. Kuma yaran nan da gaskiyarsu, ainihin aka kawo amaryar tasa ba su jima ba a gidan ya ba wannan alhajin sadakar gidan, ya koma wanda ya fi wannan. Mai gadin ya ce dan ganin ya ƙara rura wutar son samun Dada. Ƙur take kallon gidan, jin wai sadakarwa mijin ‘yar ta yi, kenan yana da dukiyar da zai iya sadakar gida kamar wannan? Wannan uban kuɗin ya ba da sadaka. Tabbas ta kusa ƙaura ta dawo Gumel da zama. Dole ya nemi ƙyanƙyashashen gida daga cikin gidajensa ya bata ta zauna a matsayinta na surukarsa, ta baro su Ladiyo can su ƙarata.
Su da malam ɗin, don ita ta tsohuwar igiyar aurenta da take reto ta kusa cirewa, sai ta tsinke ta don ba zai yiwu ba ta ci gaba da zama inuwa ɗaya da igiyar auren malam. Daman tun da ya mata kishiyoyi take jin haushinsa. Allah ƙara buɗe, ta ce tana kallon kayan da suke ɗaukowa. Na sa tana ji a ranta. Da a ce ta san har haka mijin Aminar ya shahara, da kayan nan ma ba za su taho da su ba. Yanzu ma tana tantamar ko dai wasu watsarsa a bola, dan abin kunya ne surukar Alhaji Sagiru tana saka wannan kayan. Dan na san haka yake da ɗimbin dukiya, da ranar da na kai malam ƙara wajen mai gari, da sai na saka shi ya tsince min igiyoyin da suka ƙulle ni da shi, ta ce a zuciyarta. A fili kuma sai ta ce, yanzu wa zai kai mu gidan? Ko kana da lambar wayarsa ka kira shi, ka ce surukarsa ce Saude, ya aiko da mota a kai mu, muna gidan da ya baka sadaka. Ta ce tana kallon mai gadin da ta rasa dalilin rashin nutsuwarsa, sai wage-wage yake na marasa gaskiya. Sai da ya yi da gaske ya danna zuciyarsa, jin har ta hau ta zauna akan maganar sadakar gida. Wane mutum in ji mutuwa, bani da lambarsa sai dai na saka ku a Daidaita Sahu. Shin kin karanta littafin 'yan Adaidaita Sahu? Idan baki karanta ba, ki nema ki karanta yadda zaki ci cakwakiyar da take cikinsa. To muna godiya ɗan nan. Ai ba dan a ce kana aiki a nan gidan ba, da saboda karamcin da ka mana, na sama maka aiki a wajen sarkin nawa.
Ta ce a lokacin da ta ja su suka bi bayan ta suma baki ya ƙi rufuwa. Ba komai wallahi, ya ce a fili lokacin da ya biyo bayan su ya janyo gate ɗin. Ɗaya ya kwatanta wa mai adaidaitar gidan da zai kai su. A zuciyarsa kuma ya ce, shi ma kansa sarkin naki da zai samu aikin so yake, tunda dai ci ma zaune ne. Mai Nafef ɗin ya taro musu ya faɗa masa sunan unguwar da gidan da zai kai su. Na san gidan ma, ai wannan gidan ba ɓoyayye ba ne, cewar mai Nafef ɗin. Yau da man gidan hamshakin mai dukiya irin wannan ina zai ɓoyu? Ai in ka ji ana cewa ba a san gidan ba, to gidan yaku bayi ne, wato gidan Malam Shehu, wato talakan nan ne zaka ga babu wanda ya sani daga 'yan unguwa sai dangi. Amma gidan masu hannu da shuni ko babu haɗi sai ka ji an ce an sani saboda shahara. Cewar da lokacin da take shigewa cikin adaidaita sahun riƙe da 'yar akuyarta. Dama sa su tuni sun shiga sun zauna suna linke da jakunkunansu a baya. Yawwa, ka kai su za ta baka kuɗin, cewar mai gadin. Dan baya so mai adaidaita sahun ya ce wani abu game da maganar da Dada ta yi, saboda ya ga ya saki baki cike da mamakin furucinta. Shi kuma mai gadin ya fi so har ta je ta gane wa idanuwanta, domin Bahaushe ya ce gani ya kori ji. Ungwaɗan nan ka sha ruwa ka ji, mu ai kuɗi ba matsalar mu bace. Cewar Dada tana lissafo 2,000 daga cikin sababbin kuɗin nan ta miƙa wa mai gadin. Shi kuma cike da murna ya miƙa hannu ya karɓa, ya juya ya shige gidan yarfo gas ɗin. Dada tana ta jero masa godiya kamar ta ari baki. Shi kuma mai gadin a zuciyarsa yana cewa, da kin san inda zaki je da ba za ki yarda ki ba da ko ₦100 ba, bare har 1,000. Mai Nafef dai jaye suka tafi, gashi ya ƙure kiɗa a Nafef ɗin, ji kake dim dim dim, sa su sai kaɗa kai ake, Dada kuwa sai rasa kai take. Daga gefen hagu zuwa na dama tana jin duniya ta mata daɗi. Tabbas yau ta yarda da maganar kyankyaso da yake cewa garin daɗi yana nesa lokacin da ya leƙa masai. Suna tafiya mai gadi ya ji hon a ƙofar gidan, da sauri ya taso ya buɗe ya ga ɗan Ibra ne. Bayan ya shigo ya faka, mai gadi ya ja shi gefe ya shiga labarta masa zuwan su Dada. Wallahi Allah ne ya maka gyaɗar doguwa, yanzu nan suka bar nan, ya ce yana kwashe duk yadda suka ya faɗa masa. Tab, lallai Allah ya tarfa gari na nono, yanzu za a sha artabu kenan. Dan wannan matar idan cin naira ce da ita. Ta ƙi jinin talauci amma kuma sai Allah ya yi ta talakar. Tabbas iska tana yawo da mai kayan kara. Lallai yau Sagiru zai gamu da gamansa duk da shi ma ba kanwar lasa ba ne. Ai kuwa na ga take-takenta, sai dai Allah ya sassaita. To amin za a ce, don har na hango yadda bakinta zai kasance a buɗe wayan idan ta je ta ga inda ‘yarta take zaune. Ɗan Ibra ya ce yana tuntsira dariya. Ana faɗa maka Allah ya sa Hajiya ta aike ka. Ya a ce yau kai ta gani za ku fita da Alhaji. Da tsohuwar nan ta ganka da ka kaɗe har ganyenka, tunda a gaban Alhajin za ta shiga rartabo maka tambayoyi. Allah ne ya rufa min asiri, ya ce yana juya da sauri ya tafi ya isarwa da Hajiya saƙon da ta aike sa. Tunda suka shawo kwanar da za ta sada su da gidan, ta fara yi wa daninta masauki a kan tamfatsetsen gidan wanda take kyautata zaton a nan za a sauke su. Sai dai hasashenta bai zama gaskiya ba, don suna zuwa ko kallon gidan mai Napep ɗin bai yi ba ya wuce. Yaro, ka ce ka san gidan Alhaji Sagirin ko? Dada ta ɗaga murya tana tambayar mai Napep ɗin.
Ta faɗa cike da mamakin ganin ya wuce gidan da take zaton nan ne. Wani Alhaji Sagiru kuma? Kamar ya wane Alhaji Sagiru kuma? To gidan wa za ka kai mu? Ko kana ganin ba mu yi maka kama da wanda za su je gidan ba ne? Gani kake ba mu da dangantaka ko? To ni nan ce mahaifiyar Hajiya Amina matarsa. Kaga kuwa ai mu ne ƙirjin shiga gida. Ta ce tana hayyako masa don ta ga abin nasa kamar raini yake son nunawa. Bayan an faɗa masa inda zai kai su ya ce ya sani. Ba ɓoyayye ba ne, amma kuma yanzu yana raina mata hankali, yana raina kansa a jawale. Ke kika san su, ni ina na san su, abu ɗaya na sani dai ya ce min tsamiyar Osi zan kai ku. Gidan yawa shine na ce na san gidan saboda gidan ba ɓoyayye ba ne. Auto dama shi Alhajin Sagirin har wani mutane ya tara suka cika masa gida, ko dai 'yan aiki ne har ake wa gidan lakabi da gidan yawa. Salon hayaniya take hana Amina hutawa. To da sake uban miji zai auri matar ɗansa. Ta ce tana ji a ranta. Duk sai ta sa an sallame su sai dai a bar kaɗan don ba zai ita da ta zo hutawa ba. Kuma sai ta zo ake mata hayaniya. Ana hana su rawar gaban hantsi. Shi dai mai Napep bai sake cewa komai ba. Dama ƙaran ya ɗan rage. Yana gama bata amsa kuwa ya ƙara ƙure kiɗan nasa. Dada ki rabu da shi kawai, ina jin babu ce take damunsa. Usai ta ce tana kallon Dada. Yawa ‘yar nan ashe kin gano shi. Ina jin fa yadda ya gama a yamutsai ɗin nan zatonsa almajira ce za mu je gidan. Ta ce tana ɗauko 1,000 cikin sababbin kuɗin ta miƙa masa. Ga 1,000 nan ka riƙe canjin. Tun da 800 ka ce, ta faɗa tana miƙa masa hannu, ya miƙo ya karɓa yana ta godiya. Ahab, aikin ji zancen yanzu ba gashi ya ware ya karɓi kuɗi ba? Ya saki fuska, ai na faɗa muku kuɗi masu gidan rana, mutum da kuɗi abokin tafiyar kowa. Sun ɗan ƙara tafiya kenan sai kuma mai Napep ɗin ya tsaya a ƙofar wani kurɓaɓɓen gidan ƙasa. Suna da basu kawo komai ba don duk zaton su ko wani abu ne zai karɓa. Shi ma ganin basu da niyyar fita sai ya ce, ko tare za mu koma? Ina ɗin? Dada ta tambaya cike da mamaki. To ai na ga kun ƙi fita. Ko kuɗin ku kuke lalewa wanda kuka ƙara min wato 200? Kai bana son iya shege kuɗin me zan lale a zama a cikin adaidaita sahu. Ni in ba da lalura ma auren namiji ɗaya 'ya'ya ai ba zan shiga adaidaita sahu ba. Sai dai a kai ni duk inda zan je a mota. Yanzu dai gashi a daidaitar ya miki rana da baki da motar ai. Kai yaro kar ka min rashin kunya, in za ka kai mu inda za mu je to idan kuma ba za ka je ba mu nemi wani ya kai mu don kuɗi ba matsalar mu bace. Yadda nake surukar mai sadaka da makeken gida ai sai dai tayar mota ta yi kuka. Wai ina kike so na kai ku ne? Na kawo ku har ƙofar gida amma sai maganar a kai ku kike. Haba dan Allah kuna ɓata min lokaci ni da na fito nema. Ban gane ba, to ko dai saɓo kake son yi? Ai ko ni da nake ƙauye gidan da nake zaune yafi wannan sau 10. Idan baka san gidan ba ai sai ka min bayani amma ba borin kunya ba. Kana neman ka naɗe tabarmar kunya da hauka ta katse shi cikin ɓacin rai. Ni kam na ɗebo ruwan dafa kaina. Ni dai wannan gidan aka kwatanta mini in kawo ku. To tun da uwarka ta haife ka, ka taɓa jin mai suna Alhaji ya shiga irin wannan gidan? Ai sai dai talaka talakan ma fakiri. Ni ku fita min a daidaita ya ce cikin kufula don ya ga sun ƙi fitowa wato ba niyya ango ya kwana da wando. Kai ku fito daga kwababban gwangwanin nan. Ina dalili za ke gaya mana magana akan a daidaita? Ai ba girma na ba ne ku fito mu tari wata. Ƙila da tambaya ma je gidan Alhaji Sagirin. Tunda dai matambayi baya ɓata. Dada ta ce daidai lokacin da ta fito riƙe da igiyar akuyarta. Akuyar sai faman me take. Haka suka shiga fita da hilimin kayansu. Hasuma suna ta masa fitsara da tsaurin idanu. Yana shirin jan adaidaita sahun sai ga Sagir ya fito daga cikin gidan. Yana sakin wata doguwar hamma. Da mamaki suna da suke bin sa da kallo dan ya musu kama da wani wanda suka sani. Sanye yake da wani yafi ruwan omo blue. Yadin ya ci gidansu duk ya gaji har inda ya barke daga ƙafa. Shi dai Sagiru bai gansu ba da yake yunwa ce take addabarsa. Ladada wallahi mijin Anta Amina ne. Hasu ce ta ce da ɗan ƙarfi wanda ya sa Sagirin mai da hankalinsu kanta. A daidai nan ne mai adai sahun ya tafi a ransa yana raya. Yau matubulas tsara'ir. Baki sake Dada take kallonsa don tabbatarwa ba wai kama yake da Sagirin da suke nema ba. Anya ba kama bace ba suke yi da wancan? To idan ma kama suke ai gwara mu sani. Sagiru kuwa har sai da ya zaro idanu ganin Dada da jikokinta yana jin kunyar kayan da yake jikinsa. Wani yamusasshen yadi ne ya gama jin wuyar duniya amma a haka yake lallaɓa shi. Ga kuma uwa uba kayan ma kamar ko wanki ba su da shi. In ma suna da wankin to wannan ba karon farko ba ne ba da alama an saka maimaici ne. Dada wani irin buga zuciyarta take lokaci guda yawun bakinta ya kafe.
A take wata iska ta busar da labbanta da suke da ɗan damshi. So take ta yi magana amma ta kasa. Harshenta da labban bakinta sun gagara ba ta haɗin kai. Da ƙyar ta iya yaƙi da hannunta ta ɗaga yatsunta manuniya ta nuna Sagiru. A lokaci guda, fargaba da wani abu wanda take ganin yana kama da dana sani suka ziyarci kwanya da zuciyarta. Tuno da irin tijarar da ta yi wa mijinta a bainan nasa a kansa ya barta ta taho har ma da 'yan gari da take fankamar gidan sirikinta. Ita da ta ɗauko wata guda har da ɗoriya za ta yi azumin Ramadan. Kai a taƙaice ma dai sai an ganta yanzu kuwa ai ƙarya da ciwo ta ce za ta koma gida. Tabbas ko daga bacci ta tashi wannan wanda take gani a gabanta ba wai kama da Sagiru suke ba. Mijin ‘yarta ne tabbas. Ko tantama ba ta yi domin kuwa shi ma yana ganin su duk ya sha jinin jikinsa. Dama masu iya magana sun ce mara gaskiya ko a cikin ruwa sai ya yi gumi. Sa sa sa. Dada take ambato a nufinta so take ta furta Sagiru wannan karan da alama ta janye sunan Alhajin daga cikin sunan nasa. Wannan saboda sa rai har ma take laƙabawa ‘yarta Hajiya. Sagiru ta samu nasarar warto kalmar sunan daga bakinta. Dada, babu Alhajin yau? Has ta tambaye ta cike da shaƙiyanci duk da ita ma ta girgiza da lamarin amma tana so ta ga yadda diramar za ta kaya. Na yi katumbul da sunan Alhaji Sagiran zan ce ke ma shegiyar yarinya da baki kamar an ɗaga shantu sama. Ta faɗa a fusace tana jin kamar ta kama Sagiru da su ta ta duka ko ta huce daga cikin takaicin da take ji a zuciyarta. Ta bi sunan Alhaji da gudu ba takalmi, Usai ta ce tana danna dariyarta saboda yadda Dada gaba ɗaya ta shiga tashin hankali. Abin tamkar ka zauna kake kallon fuskarta kana shan dariya. Sannu ku da zuwa Dada, Sagiru ya yi ƙarfin halin furta a ƙoƙarinsa na ganin ya naɗa tabarmar kunya da hauka. Wannan furucin ne ya tabbatar wa da Dada zarginta ya zama gaskiya. Tabbas Sagiru ne ba mai kama da shi ba ne, kuma ba gizo yake mata ba. A maimakon ta amsa sai ta ɗaga kai tana ƙarewa gidan kallo. Gidan da ya dace ya amsa sunan mutuwa kusa da yadda ya kusa rubtawa. Ka san dab yake da rushewa musamman in lokacin damuna ya zo. Da a ce bata ga kayan jikinsa ba, da sai ta ce ko taimako ya kawo mutanen gidan. Amma ganin suturar jikinsa ya tabbatar mata da cewa daga gidan yake. Kika sani ko yana daga cikin masu kuɗin da ba sa son a san yana alkhairi ko ɓadda kama ya kawo mutane gidan sadaka? Wani sashi na zuciyarta ya kai mata wannan tunanin. Waɗannan nauyar ajiyar zuciya ta sauƙi har ta ɗan ji dama-dama a ranta. Wannan tunanin tana fata ya zama gaskiya. Hakan ya sa ta ɗan tattaro ƙarfin da ya rage mata a sauran jikinta wanda bai salwanta ba ta sanadin tashin hankalin da ta shiga ta ce, "Ina Aminar kuwa?" Tana ciki, ya ce yana nuni da cikin gidan. Duk ya wani haɗa uban gumi saboda kunya. Wataƙila tare suka zo kawo taimakon, ita ta tsaya bata fito ba. Zuciyarta ta sake raya mata hakan. Yanzu za ta fito ita ma? A'a, tana kulla daddawa da kukar kaɗi ne, ya ce cikin sanyin jiki. Shikenan ta faru ta ƙare, an yi wa mai dami ɗaya sata.
Tabbas Hausawa sun ce, hannun da ya karɓi ƙarya wata rana zai karɓi gaskiya. Mun zo muku da ingantattun magunguna domin namu ba irin nasu ba ne, an gwada kuma an dace. Ina mata masu fama da matsalar sanyi kowane iri ne, sanyi mai saka fitar farin ruwa, ƙurajen gaba, ƙaiƙayin gaba, warin gaba, fitar iska a gaba, rikicewar al'ada, ciwon mara, rashin ni'ima ko kuma rashin sha'awa, ciwon mara a lokacin al'ada. To muna da ingantaccen maganin sanyi sadida. Ina masu cewa suna jin ƙaiƙayi a jikinsu bayan sun yi wanka, to duk waɗannan matsalolin sanyi ne. Muna da ingantattun magunguna wanda an gwada kuma an dace. Maganin sanyi, maganin gyaran nono, maganin ƙara hips. Muna da ingantaccen maganin ƙara ƙiba wanda cikin sati 2 za ki cicciko ki mulmul ko'ina a jikinki. Kuma ƙiba ba ta marar misali ba, a'a ƙiba ta daidai misali, ‘yar ɗagwas-ɗagwas. Sannan muna da ingantaccen maganin rage tumbi, idan kuma akwai waɗanda suke so su rage ƙibar ne, muna da ingantaccen maganin rage tumbi da ƙiba. Sannan akwai magungunan matsi kala-kala, akwai magungunan ni'ima iri daban-daban. Mu a Mirabi Herbs muna da komai da komai in dai na gyaran mata ne. Akwai haɗin amare sadida, akwai haɗin uwar gida, sannan akwai wannan haɗin da na san kun san shi, Wato haɗin matar minista da sai kin isa sai kin kai ake miki wannan haɗin. Akwai kazar amarya, akwai kazar uwar gida, akwai ingantaccen wannan sirrin na mallaka na ci da ƙwai, sannan akwai wannan mallakar ta ci da kaza, akwai wannan mallakar ta ci da tattabara. Kai, duk wanda yake biye da Mirabi Herbs yake kuma tare da Hajiya Mira ya san ingantattun magungunanta da babu shakka, babu kokwanto, babu wasuwasi, domin ku nawa ne a kodayaushe. Mirabi Herbs gidan gyaran mata ne, kai har ma da mazan idan kuka zo za mu gyara ku. Ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu a lambobin wayarmu kamar haka: 07068558096, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199, ko kuma 090 31 81 06 24. Na gode.